Salamu alaikum.
Na ce in ba tashi zaka yi ba, Allah ya tsina.
Salamu alaikum.
Alaikum alaikum salam. Na ce wallahi tashi zaka yi.
Allah ya baka.
Allah ya taimake mu kuma gari ta zauna lafiya, kuma ka zo ka dinga muna.
Allah na faɗi gaban Annabi ba na so ka ga.
Wannan Ina gajiya? Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
Yaya hidima?
Lafiya kalau wallahi.
Iyali?
Lafiya lau wallahi.
To ranka ya daɗe, din da naje kai abinci ne sai a ce kana nema na, to shi ne jikin ta kaure la'asar, nace bari in kawo kaina kafin a neme ni.
Wato na bakori.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Abin da isa na kirawo, ashe ku idan an naɗa kasuwa ba tashi kuke ba. A wannan rumfar da kuke wannan soye-soyen, a nan kuke gwamutsa. Mazan ku da matan kuke kwana.
Na shiga ɗaka ba maza.
Za ka shiga da mazan.
Ranka ya daɗe. To ai ranka ya daɗe, ni da su duk san makan ne.
Eh.
Dindindin ne da dunduniya fa ni da su.
A ɗakin za ku haɗu ku dindindin duniya?
Kuma ranka ya
A hakan to ba wannan kasuwar ba wallahi ba za a ja mu masifa ba. Hauka ake yi? Ha? Haka ake yi?
A Allah baka nasara, idan ba zai yiwu ba, ai gwara a mayar mata kuɗinsa a tashe shi kawai. Allah, in dai ba za su rabu ba, gwara a tashe shi.
In dai ba za ku canja ba, wallahi za ku karɓi kuɗin ka tashi.
Kawai a dan girman Allah ku rufa min asiri, ka ku sa ku in zo ina zaman rabbana ka wadaci mu karuwa ta magance, dan Allah, dan Allah.
To ku raba gurin kwanan nan.
Dan Allah, dan Allah.
Ni dai na ci, na yadda, na amince, amma dai raba gurin kwanan nan a raba shi.
To ba komai, ranka ya daɗe, za a
Maza su tafi.
Mata su
Maza su yanzu wannan kata abokin naka, wai wannan can, wannan noma can, wannan a samu eka kamar 20 a zuba shi shanu su huta.
Ba komai, ranka ya daɗe. Tunda aka mu wani ai asiri ya rufu, an kama uwa amarya da ango.
Ya yi to a huta to madalla madalla.
Kasuwar ƙauye. Abin da ke a ciki, abin da ni na gani, wayo.
Jama'a ne, kowa barka da zuwa. Yaya sha'anin kasuwar?
Alhamdulillah.
Da fatan komai ya tafi daidai.
Alhamdulillah.
To da farko dai wannan taron ban haɗa shi akan kowa ba, ina na guda ku?
Gani nan, ranka dai.
Yawwa.
Alhamdulillah, za a yi mun ajo kenan.
Akan kan haɗa wannan taro.
Za a yi mun ajo, za a yi mun ajo.
Sai ka zo ka dinga haɗa kalangu, ana cutar mutane, ana kwashe musu kaya, ana yanke mutane kuɗi.
Gaskiya ne.
Jarababbu suna zuwa cikin inda kuke kalangu su zauna, inda 'yan matan nan suke an gwamutse ƙato yana ana jaraba. To wannan abun ne na gaji. Yanzu shekaran jiya yaro ya ɗebo kuɗi ya zuwa aljihunsa ya taho kasuwar nan. Ubansa ne, kuɗin gado ne aka yanke masa wannan kuɗi.
Allah ji kan
Yaro ya zo an masa haihuwa, aka yanke mar kuɗin da zai sai tinkiya. To a gaskiya fi sabilillah, daga yau wannan kalangu na soke shi, in ƙara jin kwan.
Gaskiya ranka
In ka sake in ko na sake jin kwan.
Gaskiya ranka daɗe, ni ba a yi mun adalci ba gaskiya, inda aka yi mun haka abin da na gada kenan wajen mahaifina.
Wallahi wannan zance haka yake.
A mun adalci.
Allah ya taimaki sarkin kasuwa.
Eh.
Allah ya kara maka kwana, ya taimake ka akan wannan kasuwa ta.
Eh eh.
Idan aka yi wa laku-laku na Ladi da haka bai masa adalci.
Yawwa.
Ai kawai a bashi dama ya tara rakar ganga cikin kasuwan nan.
Nishaɗantar da
Wannan kawai shine, wannan shine.
Shi ne.
Ana baka na tunda ana baka na ce.
Billahi ina ga Ba.
Ba na ce fa nan da nake me gami na da shi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka matsala. Yanzu ranka ya daɗe, idan aka yi wannan lamari ana ganin ku an yi wa bawan Allah nan adalci, ko ku in ce an mana adalci.
Gaskiya ranka daɗe, in dai aka yi mun haka wallahi ba a yi mun adalci ba. In kuma so ake rinka amsa abubuwan da ba su dace ba, shikenan.
Kai yanzu ranka ya daɗe, za ka so a ce wannan shugabancin da kake a farɗe shi daga kanka a miƙa wani?
A miƙa ko in ji akan wannan ne.
Gaskiya ba a yi mun adalci ba.
Lillahi wa rasulihi. Lillahi wa rasulihi, ranka ya daɗe. Irin wannan ne sai mu zo mu kulla gabar da zamu mu da kai, ranka ya daɗe, har abadan abidina.
Mu haɗa Mu kulla gabar. Wannan gurin. Wannan gurin.
Wai labai wai. A'a, ba girman ka ba ne, ba girman ka ba ne ranka ya daɗe.
Ba komai.
Ba girman ka ba ne.
Wannan gurin.
Ba komai.
Iligada. Iligada ka ba haka ake.
Wala wai su me ruwan
Allah ya baka nasara ba.
Wannan Na faɗa.
Bai kamata ba ka rinka kai.
Yawa! A dinga ɗauka maka. Samu ne ban da ke ban san.
Hajiya za mu tafi.
Kana zuwa.
Sai kin zo.
Kana gyara kaya ne. Ha, ka zo ka gyara da kanka, ni zan tsaya in gyara ma kaya ne?
Yanzu ke ba a cin arzikin ki dan na ce ki gyara mun ƙofa shikenan abu hajiya sai ya zama laifi.
Hey!
Ba dan
Wala tude wo! Ha! Ya, ta sure mana jaka.
Wane ne?
Agbaya.
Yanzu muka tsaya da ke ba a nan gurin ki cewa an sure miki jaka.
Eh!
Wa kika ba kayan ki?
Wala wo.
Baiwa Allah kwanta.
Wala si agbaya ya sure.
Ya.
Allah ba sarki.
Ba ta kayan ta.
Eh?
Mu kasuwa ma mu san.
Direba ne ni.
Ba ita ba wo, ba ita ba.
Auto.
Wata ce ta zo ta ɗauki kaya ta sure ta tafi. Na nema na rasa. Hey!
A nan ya ɗauka.
A nan ta sure. Na tana gyara kafa shi ne ya tafi.
Ni yanzu yanzu na ajiye su. Yan dako ne burjik a nan gurin wani ta dora ɗan dako kaya. Ni ma yanzu na sako ina gyara ƙofa. Na sako ina gyara ƙofa take cewa an sure kayanta.
Dakun, ka taimaka mata da Allah ka nemo mata shi ta sure.
Ki dako a nan gurin.
Ha, kai dai ba ruwan ka ji.
Sarkin kasuwa?
Yalla wai.
Barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yaya aikin?
Alhamdulillah.
Yaya kuduba kuduba jama'a?
Alhamdulillah. Na fa gode fa sarkin kasuwa.
Allah sarki.
Shekaran jiya na je gida na ga miya yayi ja. Na ce ya aka sai aka ce ai sarkin kasuwa ne ya kawo kwandon tumatir da atargu.
Ai lokaci ka san yayi.
Eh gaskiya.
Ai da aka ce damuna ta karya. Insha Allah tattasai zuwa tumatiri. Duk za ka shiga nan kaje kaje cin kasuwa.
Gaskiya ne wannan.
Janyewar damuna ne, janyewar ruwa ne. Wani lokacin yake dake dake da abu na amma ai yanzu ai.
Amma sarkin kasuwa abin da ya bani mamaki baka tafi can sakatariya ba. Saboda ni fa saboda yan jagadiya suna damuna. Nan nake zuwa in huta a nan gona na.
Allah sarki.
Kaga can? In na shiga ƙungurmin can kaga ba wanda zai tunanin ya ce ciyaman yana can gun.
To wato aka sai aka samu yanzu ma.
To
ai a gida suka yi mun bayani suka ce tuntube shi a gona.
Me yake tafi da kai?
Ma da ranka dai abin da yake tafi da ni.
Eh.
Ranka dai ita fa rayuwar nan zaman lafiya ake wa.
A'a.
Ko ba gaskiya ba.
Zaman lafiyar ne ma yasa nake zuwa nan zauna.
To ranka ya daɗe in ba a yi maganin abin da na zo da shi ba fa zuwa nan ɗin ma zai gagara.
Nan gurin.
Nan ɗin.
Nan gurin.
Eh. Tambayin dalili.
To me dalili?
Madalla. Nan kai dai barayi fa san uzura mana. Mu ta ɓangaren mu.
Yan kasuwa.
Madalla kasuwa baka da ikon ka sai dan wani abu zaka ci yanzun nan za a raba ka da shi.
Masu yankan aljihu.
Yanzun nan barayi ne suka addabe mu. Dan keke ne ka kafe, a'a ɗan babur ne ka kafe, yanzu zaka zo ka tarar da shi baya gurin.
Na ji daɗi na kuma gode maka.
Alhamdulillah.
Saboda lokacin da na ci zaɓe kai ma da haɓakawanka da ƙoƙarinka.
An sha Allah.
Da jama'a.
Alhamdulillah.
Ta ɓangaren tumatiri?
Da ƙwarai kuwa.
Yan tumatiri yan atargu.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Masu abu.
Ranka ne.
To abin da za a yi yanzu.
Eh.
Zan kira DPO a waya.
Yawwa.
Sanar da shi in ce lalle lalle wannan emergency.
To alhamdulillah.
Emergency.
Da kyau.
Ina so a tabbatar min da tsaro a cikin kasuwa.
An gama.
Ba na so in ƙara ji ko an ɗauke babur ɗin wani.
An gama.
Ko an ɗauke keken wani.
Alhamdulillah ranka Allah saka da alheri.
Eh, duk abin yanzu sarkin kuma sarkin kasuwa.
Ranka dai.
Kai ka ka san gurin nan.
Eh.
Da Allah kar a nuna.
Insha Allah.
Ka fahimci me nake?
Eh na gane.
Eh ba na san Ya yau.
ba mai ci. Ba mai ci.
Kai kaɗai san ka san Madalla.
To madalla kai ne.
Za ka gansu in dai suka zo su lalube nerar ko ku su yanka ma sharri abun ka ba nerar. Wanga mai kalangun shi ma munafiki ne shi. Ta kasuwar ƙauye.
Malam ya za ka buge ni kuma ba za ka ce mu komi ba eh? Dan ya za ka buge ni? Eh? Kai waye? Tsoron ka nake ji?
Wai kai daga ina kake?
Eh? Da kai na kaga na yi kamar na fito.
To me ma yanzu?
Dan ya za ka shigo hannuna ka ce kuma ba zan ma magana ba, ai haƙuri ya kamata ka ce.
A ƙasa kake, a ƙasa nake, amma na shigo hannunka?
Wane kuwa?
Na shigo hannunka?
A ƙasan ma da ka ake tafiya?
Wanne ne hannun naka?
Wannan hannuna ne. Nan kuma ka shigo haraba.
Kai ku saurara. Dan girman Allah ku rinka jin tsoron Allah. Haba haba malamai. Au kai.
Shi kai baka da gaskiya wallahi.
Salamu alaikum.
Shine ka gan shi bulkumi zaka cuce shi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa al'umma aka shiga cikin wani hali, zalunci ne ja mana. Da kaucewa hanyar tafarkin Allah shi yasa mu a wani hali kowa ya shiga uku. To mutane in ba mu koma ga Allah ba, babu yadda za a yi mu ci gaba. Bawan Allah nan ka zo, ni ina nan sallah alwala fa nayi. Na daura alwala.
Kace fa alwala kai.
Alwala ne zan an tada sallah ma ni na fito.
To me ya faru?
Abin da ya faru? Wannan bawan Allah ka zo ka shalli kafarsa kake so ka karya shi saboda ka zalunce shi dan kaga ƙarami ne. Ku ji tsoron Allah malam.
Ka rabu da su.
Wanwan ya shigo wanwan.
Kaga wallahi sai na kai ku gurin yan banga.
To ni ba
Wallahi billahi ladi sai ni fa nan fa ina rumfar gade mai nan kama fa.
Kai kuma me ka sani?
Ina rumfar Ina rumfar gade mai ina kallon ka da abin da kake.
Ni ma din yi mun za kai? Hannuna da ka riƙe hannun
Ni na bangaje shi.
Ka bangaje shi kuma ka tukukuye shi. Ka dakune shi zaka cuce shi. To sai na kai ku gurin yan banga.
Kawai sai ka zalunce. To ni da wannan zan ji.
Wai hannuna da ka riƙe.
Zan cire maka.
Ina da magana jama'a.
Da wannan zan ji saboda Allah.
Hannuna da ka riƙe.
Wai!
Ni da wannan zan ji yanzu.
Wai wai.
Da wannan zan ji ne.
Wai wai ka ni nan kuma to kuma ni da me zan ji? Wai wai wai.
Kamu da Allah.
Ni ku kwatan
Allah malam kai malam ka sake ni.
Kai.
Ka sake ni na ga.
Da wannan zan ji wallahi.
Ba ka cika ni ba ne ko me?
Da wannan zan ji wallahi.
Ta kanka kake ta kai na.
Me ya faru? Me yake faruwa ne?
Saje. Rike wannan da ke. Dama su ne barayin da aka turo mu.
Okay.
Wannan gashi right handed kanan su gaba ɗaya. Kaga wannan ma ga
Na sake ka.
Kaga wannan ga hannunsa nan.
Wallahi tallahi billahi ladi.
Ci kogun.
Wallahi ka Baka sani ba, baka sani.
Ka riƙe wannan? Hold him very well.
Baka sani, ina so ka gane. Wallahi ba haka nake. Wallahi ba haka nake. Wallahi ba haka nake. Ta nace maka.
Rayuwa kenan. Ai ina gaya miki uwar gida, duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi a duniya to ya riƙa sanin fa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa, sai kai nasara. Amma a ce a rayuwar duniyan nan sai ka bata, ka zo ka shiga wani hanya ta daban sannan ka samu ɗaukaka ko liɗifi ko wai dukiya, wallahi ka mutu. Saboda duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Ki dubi da a rana ɗaya sai in cika wajen 15,000 nan ma in cika na haram. Amma yanzu kwa da na da saran itace na bai ban samu 150 ba, amma za ka ci kuɗinka cikin kwanciyar hankali. Ha? Amma fa kar ki zaci cewa wai saboda na shiga hannun hukuma ne na hankali, a'a. Ha?
Ai ni kaina yanzu hankali na fi kwanciya da wannan sana'an nan.
To.
Wallahi da hankali na a tashe duk abin da kake, wallahi zuciya na fargaba yake, amma yanzu hankali na a kwance.
Kinga, me kike so in na fita in siyo miki saboda harshe ya canza?
Awara kawai yau nake sha'awa.
Awara? Uwar gida, uwar gida. An gama in dai awara ce. Wannan ai mai sauƙi ne cire wando ta ka. Zan koma. Eh, za mu fita. Ai rayuwa da kake gani a ci halak. A ci halak a zauna lafiya.
A uwar gida ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga ka da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Ban gane ba. Ta na ce fa kayan daɗi na je miki a ɗaki na ce rogo.
To ni suna nan ba abin da na taba a ciki, ba abin da taba, suna nan a ajiye kuma ba zan ci ba.
Rogo da ƙaragon yanzu ke har ki rena rogo da ƙarago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi. Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli, mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki da ka gani. Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Kin san da yake wani lokaci.
Ai ga kayan ka can aje ba abin da na taba.
Eh.
Kosai ko?
Wallahi ya gina jiki.
To ai gara kosan ma da rogo.
Ai baki gane ba. Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huce rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan samu rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan ko? A na ci gaba mai haƙa rijiya. Ina ta gaba ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba ina ta shiga ƙasa ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe! Ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke biki gane ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na sabo miki rogo da kuli-kuli kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi.
Da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a, mazajen ma wani lokacin an fita, in dai ba a samu halali ba. In dai ba a samu halali ba a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Saboda haka ni rogo da kuli-kuli yadda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Ehe! Ni zan fita.
To mai gida tsaya. Ai da ma ai wannan abin da wannan maganar da na yi. A irin wasa da abin eh dan raha ne haka na mata da miji na dan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
dare na Eh, raha da na hau ma na
Amma tunda Allah ya sa da yanzu ka shiri mai gida, ai dole ne ma in gyara. Ko ba haka ba, tsakanin da kai ba faɗa yanzu. Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya.
Da ikon Allah.
Ka gani? Allah Ubangiji ya sa dai ka shiri kenan.
An daina abin da aka yi da.
Sai raha, sai wasa da
Ga sana'a ta samu. In dai maganar nikan inji. In dai maganar nikan inji ne aka ce miki wannan na rabu mai nikan inji, na rabu mai tahuna. Ai in Allah ya hore yau ɗin nan har kilihi zan samu.
To alhamdulillah.
Wallahi har kilihi zan Har kilihi billahi.
Ai haka ake so. Haka ake so.
Zan samu.
To ni kaɗan ban wani abu
Eh, to bari dan duba.